An ƙaddamar da shirin gangamin rigakafin allurar cutar coronavirus, wato COVID-19, a jihar Katsina. A ranar Laraba 10 ga watan 8 na shekarar 2022 aka ƙaddamar da shirin a asibitin garin Ɓatagarawa da ke cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, wanda hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Katsina ta shirya. Manufar shirin domin shiga lungu da saƙo na birni da karkara a wayar da kan al'umma akan rigakafin domin su fito a yi musu wannan allura don kauda cutar a Najeriya da duniya baki ɗaya. Allurar rigakafin ta shafi 'yan shekara 18 zuwa shekara 70. Da take gabatar da jawabinta yayin da take kaddamar da shirin, babbar bakuwa ta musamman, mai ɗakin gwamnan jihar Katsina, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, ta yaba da wannan shiri tare da yin kira ga al'umma da su fito a yi masu wannan allura.
Yanzu kamar wannan rigakafi da ta fito, duk mu da ke nan mun yi ta, har booster mun yi, ba ɗaya ba, mun yi ta ɗaya, mun yi ta biyu, mun yi ta uku. Kuma alhamdulillah, gashi ana ganin mu physically muna da lahiyar mu cikakka cikin yadda Allah. Sai dai shi dan adam dama dole ne Allah yana jarraba shi ta da rashin lafiya ko wasu abubuwa haka. Amma alhamdulillahi, wannan allura babu wani cutarwa da take yi ma ɗan adam. In tana cutarwa ma, su da ake ta cewa sun kawo ne don su rage yawan al'ummar mu ko 'yan Najeriya ko musulmai da makamancin wannan, da su ba su fara yi makawunansu ba. Idan kuma so suke su illata mu, suna da hanyoyi da dama da za su iya illata in har so suke yi din ma. Balle babu dalilin da zai sanya a ce an kirkiro da wani abu da an illata wata al'umma ko wani wasu 'yan adam ko a cutar da su. Saboda haka muna kira, kuma za mu yi amfani da wannan dama mai kira ga al'ummarmu na jihar Katsina gabaki ɗaya da al'ummar jihar Ɓatagarawa Local Government. Ba kama alhamdulillah akwai representative na mai girma Mallaman Katsina, su ne iyayen ƙasa, su za su taimaka mana da masu ma'aikatan lafiya na local government na wannan Ɓatagarawa Local Government, su za su taimaka a ƙara wayar da al'umma Ɓatagarawa Local Government gabaki ɗaya kai, su san cewa wannan allura tana da muhimmanci.
Da yin kira ga al'umma da su tashi tsaye da addu'a akan matsalolin tsaro da suka addabe mu. Bayan kammala jawabin nata, mai ɗakin gwamnan, tare da rakiyar shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar Katsina, Dr. Shamsuddin, da sauran jami'an da suka halarci taron, ta kaddamar da shirin. Haka zalika, mai ɗakin gwamnan ta kaddamar da jami'an da za su zagaya domin gudanar da wannan aiki. Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban karamar hukumar Ɓatagarawa, Honorable Bala Garba Tsanni, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Abdulrahman Ajiwa, ya yaba ma gwamnan jihar Katsina akan yadda yake ba karamar hukumar Ɓatagarawa kulawa a duk lokacin da irin wannan shiri ya taso.
Babban ƙaramin abu ne ba ya kasance ya zama wurin ku nan ne inda ake ɗauka idan za a ƙaddamar da wani abu mai muhimmanci ga lafiyar al'umma. So muna godiya da wannan tsari da za a fara shi a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ita gidan gwamna za ta ƙaddamar da shi. Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da su iya bakin ƙoƙarinsu na baiwa gwamnati haɗin kai da goyon baya ga jami'an da za a tura don gudanar da wannan aiki a gare su, domin ita gwamnati nata shine kishi ta samar da abin da za ta kare mu, kuma namu shine mu ba da haɗin kai ga abubuwan da take kawo mu na cigaba.
A nashi jawabin, shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko na jihar Katsina, Dr. Shamsuddin Yahaya, ya bayyana muhimmancin yin allurar rigakafin cutar coronavirus.
Mun samu mutum 2,418 waɗanda suka kamu da wannan, wanda aka gwada su aka samu wannan cuta, kuma mutum 37 waɗanda suka rasu. Amma kamar yadda muka sani, ba kowa ke zuwa asibiti ba, sai waɗanda suka zo aka auna su ne. Akwai alama na cewa akwai waɗansu wanda sun rasu amma ba a yi musu wannan gwajin ba. Saboda haka wannan allurar rigakafi tana da mahimmanci, kuma waɗanda suka yi magana kafin ni sun nuna mahimmancinta da kuma yadda duniya aka taru ake son a making sure an kawar da ita. Wannan gangami da za a yi na wata 3 ne kacal, kuma ana son akalla kashi 70% na dukkan mutane 'yan shekara 18 ko sama za a yi musu wannan allurar rigakafi. Shi yasa muke kira ga kowa da kowa ya ba da haɗin kai domin a samu a kawar da wannan cuta.
Daga ƙarshe ya yaba ma mai ɗakin gwamnan jihar Katsina, Hajiya Dr. Zakiya Aminu Bello Masari, akan ƙoƙarinta na kula da lafiyar mata da ƙananan yara. Shi ma a nashi jawabin, shugaban hukumar taimakekeniyar lafiya na jihar Katsina, Alhaji Muhammad Tukur Safana, ya yaba ma mai ɗakin gwamnan akan yadda take kula da lafiyar al'umma, musamman marayu, mata da ƙananan yara.
Cikin mutum 110, mun riga mun yi rijistarin mutum 40,000.
A cikin faɗin jihar nan. Sannan kuma yanzu da muka fara, nan da wata 2 zuwa wata 3, in Allah ya da, muna da mutum kusan 65,000 da za mu ƙara sanyawa cikin shirin nan. To shirin nan, in Allah ya ba za mu ida shi ba sai mun zo gare ki, domin wa'annan marayu da ke tattare, wa'anda ake taimakawa yau da gobe, a ba mu sunayensu, a ba mu lokaci mu zo mu masu rijista faɗin jihar Katsina gaba ɗaya. Duk da za su shiga asibiti kuma, idan suka je, akwai ID card da za mu yi printing, za mu ba da wannan ID card. Idan suka je asibiti, sisin kwabon su ba zai ciwo ba. Da sun ba da wannan ID card, za a yi masu rijista. In aka yi rijista, aka buɗa masu file, to za su je su ga likita a mataki na farko. Idan mataki na farko ya gagara, sai an ɗauke su an kai su mataki na biyu, wato secondary care. Akwai takarda da za a rubuto mana wadda za mu ba da approval, za a ba wannan mara lafiya takarda ya tafi asibiti na gaba domin ya je ga kwararre. Idan ta kama aiki za a yi, ko CS ko wani abu, ko sisin ko ba za a biya ba, mu za mu biya wa'annan kuɗi insha Allah.
Shi ma a nashi jawabin na godiya, wakilin Mallamawan Katsina, hakimin Ɓatagarawa, Alhaji Musa Dalhatu, ya gode ma gwamnatin jihar Katsina akan ƙoƙarinta na kula da ɓangaren lafiyar al'umma. A madadin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ya gode ma mai ɗakin gwamna akan wannan ziyara ta aiki.
Ciwon malaria ɗin nan yana wahalar da yara da yawa. Dan ina gida, mahaifi ko mahaifiya za ta zo man cewa ga yaro can baya da jini, sai da aka sa mai leda biyu ko uku. To wannan abu ya kama yadda shi mai girma ya bada, kuma ya taimakon shi da ya bada, ba wata gwamnati da ta yi wannan. Muna fata a ƙara ba da taimako ga wannan.
Taron ya samu halartar jami'an hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jiha, shugabannin ƙungiyoyin kula da lafiya na duniya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.